Idanuwansa da baƙin tabarau wanda ya ƙara fito da dogon hancinsa zir kamar an ɗora bairo. Ɗan baƙin gashinsa kuwa ya kwanta lif a saman jar fatar da ke gemansa, yayin da ta ƙara bayyana kyawun ɗan ƙaramin bakinsa wanda jajayen leɓɓansa masu laushi suka yi wa ƙawanya. Hakim ya yi kyau kamar wani baƙon bature, ba abin da ke fita a jikinsa sai ƙamshin turarurruka. Nan fa ya ɗauki jakarsa, ya ɗora a saman kafaɗa, ya janyo trolley ɗinsa, ya fito daga falon shi, jikinsa a sanyaye sai ka ce mara laka. Na fa so har bakin gate ɗinsa, ya ƙara yin sallama da ma'aikatansa, dan dama tun jiya ya sallama sauran. Nan fa ya kama kullun gidan ya basu, sannan ya fita ya tara mai tasi aka nufi airport da shi. Da misalin ƙarfe 11 jirgin sama ya tashi. Hakim ya riƙa jin tamkar zuciyarsa za ta yi bindiga saboda tsantsar takaici. Kafin ku su iso gida Nigeria, ya yi waya da Farida kusan su 10. Abin da ya ƙara dagula masa zuciya kenan. Wata irin dunkulalliyar damuwa ta ƙara tokare masa zuciya. Ba yadda ya iya, haka ya riƙa saukowa daga matattakalar jirgin sama. An zarce barorin da ke can nesa suka yi gurinsa, suka riƙa zubewa ɗaya bayan ɗaya suna faman gaisuwa tamkar za su yi masa sujjada. Da ƙyar Hakim yake iya buɗe baki yana amsa musu. Ganin abin ya ƙi ƙarewa ya sa ya wuce sa abinsa, ya nufi wuraren zaratan motoci baƙaƙe masu baƙin gilashi sabbi fil, sai faman zuba jiniya suke yi, inda ya hango wata mota maƙararriya mai masifar kyau, domin yanayin motar tamkar yanayin jirgin sama ne mai saukar ungulu. Hakim ya zuba motar ido domin ta tafi da hankalinsa. Da zamansa a ƙasashen ƙetare bai yi katarin ganin irin motar ba, domin motar ta sha jinin jikinsa. Ɗaya daga cikin fadawa ya buɗe masa farar motar a gidan baya, sannan ya koma gefe yana ta faman kirari. Hakim kuwa ya zuba masa lumsassun idanuwansa masu kama da na mai jin bacci. Cikin siriyar muryarsa ya ce,
Wannan motocin fa duk na me haka?
Sai dai sun kuyar da kai kafin ya ce,
Duk naka ne ranka ya daɗe.
Hakim ya ja wani gajeren tsaki yana kallon jerin motocin har guda 10. Kowace lambar mota an mata rubutu da ruwan gold gaba da baya, inda aka rubuta Yarima na 1, Yarima na 2, Yarima na 3, har zuwa Yarima na 10. Hakim kuwa ya kaɗa kai ya faɗa motar, yayin da bafadan shi ya shiga gidan mazaunin direba ya tayar, duk sauran motocin suka bi su a baya. Ta kai shi kuwa da haushi suka ishi Hakim.
Shi kenan kawai a tattara mutum a ƙudundune shi a hana shi watayawa, haka rayuwa take. Gashi duk inda zan sa kafa wai sai ƙarti sun bi ni a baya, sai ka ce mara gaskiya.
Abin da ke rayawa a zuciyarsa kenan. Ya ƙara jan wani tsaki haɗi da muskutawa. Na fa aka buɗe masa murfin motar tare da duƙa mashi.
Bismillah ranka shi daɗe. Barka da isowa. Barka da isowa. Takawar ka lafiya ɗan sarki jikan sarki. Gaba salama baya salama. Ɗawisu kake ko ba kwalliya adonka daban ne. Shaho uban kwarjini gurin tsuntsaye. Isowar ka lafiya ɗan sarki jikan sarki.
A take wurin ya kaure da bushe-bushen algaita, yayin da aka baza katon kafa dogo wanda ya miƙe har cikin falon shiga fadar. Sannan wasu bayi mata da ke jere a gefe da gefe suka shiga watsa furanni a saman kafet ɗin. Hakim kuwa ya zuro ƙafafuwansa ya fito cikin takun ƙasaita, da hannu kawai yake amsa gaisuwar tasu. Nan fa ya riƙa takawa ta saman furannin da aka zuba masa, yayin da ake bin sa a baya ana ta zabga masa kirari. Fadar mahaifinsa mai martaba cike take dam. Nan fa ya durƙusa cike da girmamawa yana gaishe su, sannan ya wuce har gaban mai martaba ya durƙusa a gabansa yana kwasar gaisuwa cike da girmamawa. Da fara'a mai martaba yake amsa masa tare da dafa kafaɗarsa yana ɗan bubbugawa.
Sannu da isowa ɗana, Allah ya maka albarka.
Hakim ya amsa da amin abba. Nan fa ya ɗan gyara zama suna ɗan taɓa hira jefi-jefi da waziri. Sai ga Habib ya shigo ya durƙusa ya gaishe da mai martaban da sauran jama'ar fadar. Sannan ya miƙa wa Hakim hannu suka yi masaba. Hakim ya biyo Habib suka fito daga fadar. Kai tsaye ɓangaren mahaifiyarsa suka nufa. Tana kishin gida saman wani lallausan kafet mai laushin gaske. Ta ɗora hannuwanta saman kilishi yayin da gabanta cike yake da kayan marmari wanda take ci kamar ba ta so.
Ga hadimominta nan gaba da baya, wasu suna mammatsa mata jiki, wasu kuma suna mata fifita, wasu kuma labari suke mata, amma kuma labarin da ake mata gabaki ɗaya ba ma shi take saurara ba. Habib da Hakim suka shiga falon tare da 'yar sallamarsu. Duk 'yan matan suka zube asu kwana suna zuba gaisuwa. Hajiya Fatila ta ɗan gyara daga cikin gidan da ta yi, yayin da ta yi musu alama da hannu da su fita waje duka. Nan fa suka miƙe tare da rankwafawa. Mun barki lafiya, gimbiya. Nan suka sa kai suka fita. Hakim ya zube kan kafet yana faɗar.
Yanzu mami, falon bai miki daɗi ba dan Allah, amma a ce yara su ci saki a gaba suna wani fiki-fiki da ido, ni wallahi ba na son jama'a. Kin ga haka yafi kwanciyar hankali, shi yasa ni wallahi na fi son rayuwar hutu a koda yaushe. Kin ga dawowa na gidan nan, wallahi ba zan lamunci wannan shirman ba, wannan ai takura ne.
Hajiya Fatila ta yi wani ƙasaitaccen murmushi na matan sarakuna inda ta ce mishi. Sannu Bature, wato kai ga kare nan Turawa ko? Ka manta da al'adar iyaye da kakanni. To ba zan lamunci haka ba, kuma billahi lazi kai shiru da bakinka, dan idan mai martaba iji ka kana irin wannan shirman, wallahi sai ya saba maka, ka ji na gaya maka. Ba ma haka ba, haka zaka gaji sarauta kana wannan shirman? Nan ta juya tana kallon Habib inda ta ce da shi. Dan Allah ka dinga yi wa dan uwanka faɗa, dube shi dan Allah, sai ka ce ba dan Hausawa ba, ji wata shiga da yau wani mammatsa jiki. Nan Hakim ya ɓata fuska kamar wani ƙaramin yaro inda ya ce.
Ni wallahi mom, ban da gida ba dan in zauna in yi wata sarauta, dan ni wallahi bana sha'awar ta ko kaɗan, dan ni na lura ma ba za ta bani na ji daɗin rayuwana ba, dan ni ina son rayuwar hutu ne wallahi. Kin gani duk abin da zai takura mani bana so kwata-kwata.
Tsohuwa mai ran ƙarfi, Hajiya Fatala ta watsa masa wani kallo mai cike da harara inda ta ce, Dala rufe wa mutane baki, shirman banza shirman wofi. To wallahi tun wuri ma ka iya bakinka, dan idan mai martaba ya ji wannan magana sai ya saba maka, ka ji na gaya maka ehe. Nan ta mai da kallanta akan Habib, kai kuma kana jin sa da kunnanka ko? Da haka aiki yana gurinka, ka san duk yadda za a yi ka dora shi akan hanya, kwa iya tafiya, ina buƙatar hutu yanzu. Habib ya miƙe yana cewa, Hakim ya miƙe yana gunagunin da ba wanda ya san abin da yake faɗa, inda a zuciyarsa yake faɗa a rasa da abin da za a tare shi sai da Habib dai na kallonsa suka nufi ɓangarensa.
An gama.
Tun a falansa na farko ya yi kicibis da hadamansa a zazzaune a saman kafet ana ta faman hira. Tawowarsa ne ya sa suka tsaya tare da zubewa suna kwasar gaisuwa ɗaya bayan ɗaya yayin da kowa ke gabatar da kansa. Sannan suka wuce sama. Hakim ya dubi Habib da wani irin yanayi kafin ya ce,
Su kuma waɗancan su waye?
Habib ya mashi murmushi da faɗin.
Duk barorinka ne.
Nan fa Hakim ya ɓata rai.
Ban buƙatar kowa a tare da ni, ka faɗa musu duk su bar nan, su ware.
Nan fa Habib ya murmushi inda ya ce da ɗan uwan nasa.
Ai ba mu da ikon yin haka, dan da izinin mai martaba suke zaune.
Nan fa Hakim ya yi tsaki, Habib kuma ya girgiza kai suka ƙarasa hayewa sama. A nan falon ma wasu maza ne guda uku suka zube a gabansu suna masa sannu da zuwa. Na farko mai girki ne, na biyu mai kula da tsaftar falon, sannan da shi kansa da abin da zai ci da wanda zai sa. Na uku kuma mai kula da duk wanda zai shigo da wanda zai fita. Shi dai Hakima ɓangarensa ba a burge shi ba. Nan ya bi Habib suka bi wata kwana. A nan ma wani falon ne wanda aka ƙawata fiye da sauran. Akwai ɓangaren hutawa a cikinsa da ɓangaren cin abinci. Nan fa suka sake karya wata kwanar. Ɗakin bacci ne ƙaton gaske, sai wasu ɗakunan guda biyu sun sa shi a tsakiya. Ɗaya ɗakin hutawa ne, sai kuma wani ɗakin bacci still a gefe. Nan fa suka ƙara karya wata kwanar, sai ga su sun dawo falon farko na sama. Yayin da Habib ya faɗa kan kujera yana wani irin huci, Habib ya dube shi cike da kulawa inda ya ce da shi.
Lafiya dai Yarima, ko akwai wani abu ne wanda bai maka ba a canza?
Cikin faɗa Hakim ya dube shi.
Babu abin da ya mini, komai bai burge ni ba, ko za ka canza min ne? Aikin banza, duk inda na wurga idanuwana, kawai sai in ga garadan mazaje. Haka zan yi rayuwa? Iye, faɗa min, ina wani jin daɗi yake a nan. Na saba duk inda na kewaya a Indiya, musamman a gidana, ina ganin kyawawan mata, fararen fata.
Habib ya wani murmushi wanda ya tsaya iya labbansa kawai, ya taushi zuciyarsa ya kwantar da murya cikin sigar rarrashi inda ya ce.
Ka yi haƙuri bros, dole za ka ga bambanci masu yawa tunda nan ɗin ba kamar ƙasar da ka baro ba ne, dole za ka yi haƙuri.
Hakim ya ƙara jan wani dogon tsaki ya nufi kwanar da za ta sada shi da ɗakin baccinsa. Nan fa ya shiga ban ɗaki don yin wanka. Yana fitowa ya iska Habib ya ajiye masa ƙananan kayan shan iska irin na Turawa.
Sai da ya ja tsaki, sannan ya janyo kayan ya saka, ya nufi gaban madubi, ya ɗauki turare ya bi kowace gaɓar jikinsa dashi. Na fa ya sa mataji ya taji sumar kansa wacce ke kwance lif irin ta mutanen da ya baro, wato 'yan Indiyawa. Sannan ya fito. Habib na kishin gida saman doguwar kujera yana wasan game a wayarsa. Hakim ya zauna saman kujerar da ke fuskantarsa. Da ganinsa Habib ya yunkura ya miƙe da hanzarinsa ya nufi wurin cin abinci. Ya ɗauko ƙaton faranti da ke ɗauke da nau'ikan abinci kala-kala. Ya nufo cikin falon har kusa da Hakim yana faɗar.
Ka tashi, ga abinci ya zama ready.
Hakim ya zabura ya miƙe cike da masifa kamar wanda aka mintsila.
Zubo min a kaina, ka juya min shi duka.
Na Habib ya yi murmushi ya ajiye masa a saman tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ya ja gefe ya zauna yana faɗar.
Amma dai ka taimaki kanka ka ci abincin nan, don idan baka ci ba, babu wanda ya san kana yi.
Hakim ya koma ya zauna yana faman ajiyar zuciya. Habib ya koma ya kwanciyarsa. Ya ci gaba da latsa-latse ba tare da ya sake kallon inda yake ba. Tsawon lokaci kafin Hakim ya sake wani gauran numfashi, cikin wata siririyar murya ya soma faɗar.
Wallahi Habib, ban saba da irin wannan rayuwar ba ta rashin galiyu. Ba zan iya rayuwa haka ba. Na riga na saba da rayuwata da mataimaka, ina zaune za a haɗo min abinci a rinƙa bani a baki. Wasu na ta bayana suna min tausa, wasu kuma na zaune suna bani abinci a baki. Da irin wannan rayuwar na saba. Amma kai ka zo kana ta min shautin a kaina kamar zaka zubo min da abincin kaina. Ba na son irin wannan.
Ba tare da Habib ya dube shi ba ya ce,
Amma dai ka sani ba ɗan aikin ka ba ne ko? Kuma dan mataimaka, ai nan ma ba za ka rasa su ba. Akwai bayan da za su riƙa maka wannan hidimar ko da a cikin barorinka ne. What?
Hakim ya faɗa da ƙarfi kamar wadda aka faɗa wa mutuwa. Habib ya ɗago sosai yana kallonsa cike da takaici. Hakim ke faɗar.
Ka san kuwa abin da kake faɗa, Habib? Kana nufin ƙato zai shigo min har inda nake ya ce zai bani abinci da busasshen hannunsa? Baka da aikin yi, Habib. Shin wai nan babu 'yan mata masu zaman kansu irin kyawawan nan? A'udhu billahi. Kana da hankali ko Yarima? Yanzu ashe har zaka iya zubar da mutuncin gidan nan idanun al'umma? Ka tuna fa duk daren daɗewa kai ne magajin wannan masarautar. Shin kana da waɗannan munanan ɗabi'un za a baka mulki? To ba da ni ba, ga abincinka nan, idan zaka ci ka ci, idan ba za ka ci ba ka bari ko a jikina.
Yana gama faɗa ya miƙe ya fice a zafaf ya bar Hakim baki a buɗe, shi bai ga munin abin da ya faɗa ba ma har Habib ya ji haushinsa irin haka. Nan fa ya ja tsaki ya miƙe nufi ɗakin hutawarsa. Ƙaton falo ne mai ɗauke da lallausar kafet sai kilishi kusan guda huɗu ne a gefe da gefe, a can baya kuma kaɗan akwai irin kujerun nan masu haɗe da lilo. Gaba kaɗan baranda ce irin ta bene, an sa kujeru biyu da tebur a tsakiya, kana kallon duk abin da ake a harabar gidan. Ga wata sassanyar iska sai kaɗawa take ta yi. Hakim ya jingina da kafet yana kallon hadiman gidan wanda ke faman kaiwa da komowa. Iska sai faman kaɗa baƙar gargasar jikinsa take yi tamkar daga sama. Ya ji wata 'yar siririyar sallama. Ya waigo da sauri don ganin mai shigowar. Fauza ce tsaye cikin shiga irin ta alfarma, riga da skirt ne mai laushi kalar samaniya. Ɗinkin yi masifar bin jikinta domin ta yi matuƙar kyau sosai. Wani ɗan ƙaramin mayafi ta saka saman kanta wanda bai hana lallausar baƙin gashin kanta fitowa ba. Hakim ko ya watsa mata lallausun idanuwansa tsawon lokaci kafin ya ce,
Ya kai, ke ko me kaki ɓangare na?
Fauza ta langwaɓe kafin ta soma magana cikin wata siririyar murya inda ta ce da shi, "Haba yaya Hakim, yanzu har wani abin tuhuma ne don kanwa ta zo wajen yayanta yi masa sandar zuwa?" Hakim ya ɗauke kansa daga kanta inda ya ce,
Amma dai kina sane da ban buƙaci ki zo ba ko? Dan ba wanda na ce a cikin ku ya zo inda nake.
Nan fa Fauza ta ƙara takowa daf da shi inda ta ce, amma dai Hakim ya ɗaga mata hannu.
Ya isa dan Allah, je ki kawai zan shigo, ki gane, an jima zan shigo kawai in gaishe ku.
Nan fa Fauza ta ce, "To Allah ya kai mu, me zan aje maka?" Nan fa ya waigo a zafafe da faɗin.
Da Allah saurara, na ce miki ya isa, ki je ki tafi kawai, ba ni waje, da Allah sai na shigo.
Nan fa idan Fauza ya ciko da hawaye ta juya ta fita zuciyarta babu daɗi. Anya ko za ta iya jure wannan ƙasƙancin daga gare shi kuwa?
Ku biyo ni.
Bayan sallar magariba, Hakim ya fito daga ɓangarensa, shi da Habib, yana sanye da wani farin yadi mai laushi kamar auduga, wanda aka yi wa ɗinkin sarauta a jiki, idan sana sanya siririn farin gilashi.
Sumar kanshi ta sha gyara sai ɗaukar ido take. Yayi matuƙar kyau sai ka ce wani baƙon balarabe. Kallo ɗaya za ka yi musu. Shi da Habib ka tabbatar 'yan uwa ne saboda ƙirar su guda, dan dai Habib baƙi ne, shi kuma Hakim fari ne. Kai tsaye ba su zame ko ina ba sai ɓangaren mom ɗin Hakim, inda suka fara gaishe ta, sannan suka wuce ɓangaren gidan Alhaji Biliya. A babban falon gidan suka baje, inda Hajiya Kalima ke zaune saman darduma ita da 'yar aikinta. Nan fa suka soma gaishe ta cike da girmamawa kamar ba ita ba. Nan ta washe baki kamar wacce aka yi wa albishir ɗin wasu maƙudan kuɗaɗe. Shi kansa Habib bai san ta iya dariya irin haka ba sai a yau. Fauza da ke san falon sama, jin muryarsa ta sa ta fito da kwarkwasa tana sanye da wasu riga da siket ta wata sabuwar atamfa Super Holland mai korayen zane. Abin ka ga farar fata, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai kasancewarta na kyakkyawar mace. Nan fa Fauza ta ja ta zauna, fuskar ta ɗauke da murmushi cike da yauƙi, ta soma ce masa: "Sanda zuwa yaya Hakim, ashe dai da gaske kake zaka zo. Okay, me zan kawo muku? Ko da yake just give me 5 minutes." Kafin ya ce wani abu, ta miƙe ta nufi hanyar da za ta sada ta da kicin ɗin cikin gidan. Ba Hakim kaɗai ba, hatta Habib sai da ya ji wani takaici saboda yadda Fauza ke nema ta ba da kanta a wurin mutumin da ko kaɗan ba zai ga darajarta ba. Ba ta ida kashe shi ba sai da ya ga Hakim ya yunƙura ya miƙe yana faɗar:
"To Hajiya, mu za mu ci, sai mun ƙara zagayowa."
Ido waje Hajiya Kilima ta dube shi inda ta ce, "Kai ba Hakim, kuɗan jira ta mana. Tun yamma fa take kicin take cewa za ta haɗa wa yayanta special girki. Ai ka tsaya ka ci ko?" Nan Hakim ya ɓata fuska inda ya ce,
"I'm sorry mommy, da Allah ki yi haƙuri. A ƙoshe nake, na gode ƙwarai, sai mun sake zagayowa."
Tun kafin ta ce wani abu yayi gaba abinsa ya bar Habib da kunya kamar za ta kashe shi. Da ƙyar yayi ta maza ya miƙe ya bi bayansa cike da takaici ya cin masa yana faɗar:
"Wai kai me haka? Me abin da kai yake nufi yanzu? Wallahi ka kunyatar da ni a gaban wannan matar."
Nan fa Hakim ya waigo babu alamun damuwa a tattare da shi inda ya ce, Takaici ya ƙarasa kashe Habib inda ya gaba abinsa suka nufi ɓangaren Hajiya Sakina.
"To mene kuma yanzu?"
A falon hutawarsa suka same ta tana zaune saman dardumar sallah da tasbaha da Alkur'ani a gabanta tana duddubawa. Hakim ya durƙusa yana gaishe ta inda sai da ta kai aya sannan ta ɗago suka gaisa. Hajiya Sakina ta yi masa addu'a sosai kafin su fito. Saudiya sanye take da riga irin ta saƙi mai ruwan hoda mai haɗa da wandon rigar mara nauyi mai siririn hannu. Ta saki gashin kanta gadon bayanta wanda ya zuba har tsakiyan bayanta yana ta reto, inda ta ɗauko zumbulelen hijabi ta saka domin har jan ƙasa yake yi. Nan ta sako da wata takalar beren falon ta gudu gudunta tana kwala wa Habib kira. Duk suka juyo suka tsaya. Ta ƙaraso inda suke tana faman sauke numfashi inda ta karya wuya da cewa, "Dan Allah ya yi kai min transfer ko da na 2000 ne, wallahi kaga airtime ɗina ya ƙare, ban da komai account ɗina." Nan ya watsa mata harara da cewa,
"Ba zan tura ba, kwanan nan na gama tura miki kuɗi, ko sati ba su ba wannan 2,000."
Nan fa Saudiya ta soma dare-dare da cewa, "Kai dan Allah yaya Habib, dan Allah, wallahi Hajiya kaka zan kira." Nan fa ya ja tsaki da cewa,
"Da Allah malama, shut up, ba ki ga mutane ba ne ba, ko gaishe shi ba zaki ba?"
Sai a lokacin ta lura da Hakim cikin shagwaba ta ce, "Oh, sannu ko, wallahi ban lura ba." Kafin ma ya ce wani abu ta mai da kallanta kan Habib ta ci gaba da magiyarta. Hakim ya watsa mata wani irin kallo dan tun da yake bai taɓa ganin ƴa macen da ta taɓa nuna ko in kula a kansa ba sai a yau. Zuciyarsa ta yi masa wani baki, ya ji duk duniya ba macen da ya tsana irinta domin ya ji ya tsane ta gabaki ɗaya. Nan fa ya ja tsaki cikin kuluwa ta cewa,
"Please malam, ka zo mu ci kawai, ka san ina da abu mai muhimmanci ka sa na baro, gashi kuma zaka ɓata min lokaci wurin shirme da sakarci."
Ya ƙarashe maganar da jan wani tsaki ya so mu tafiya abinsa. Saudiya ta bi shi da wani irin kallo bakinta a sake, ta ji wani irin takaici ya turnike mata zuciya mai zafi kamar wuta. Nan ta buɗe baki cikin fushi za ta yi magana, Habib ya katse ta da,
"Sunansa Hakim Yarima, magajin wannan masarautar, dawowarsa kenan daga ƙasar Indiya.
Da fatan ba za ki damu ba, haka halinsa yake.
Saboda takaici ba ta san lokacin da ta saki wani tsaki ba, muryar ta cike da kunci ta ce, to sai kuma aka yaya, dan yana dan sarauta shine aka ce kuma ya walakanta mutane? Ni zai nuna wata isa, waye shi daga cikin sarautar ya wuce haka? To wallahi ba zai yiwu ba, ba zan iya jure cin fuska daga wani abokin halitta ba. Tana rufe baki ta juya a zafafa ta haye sama. Da sauri ya fusgota, ya soma rarrashinta domin ya san halinta sarai, ai kuwa har idanta ya kawo kwalla. Nan fa ya ce da ita,
To shine me kuma abin kuka? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya isa haka.
Ya sanu yana goge mata hawayen da suka soma zubowa saman kuncinta. Na fa Saudiya ta soma magana da cewa, to mene masa yaya Habib, mene masa da zai tsane na haka? Ni wallahi bana son sa, bana ma son ganin sa. Dan Allah kada ka ƙara zuwa da shi nan. Nan fa Habib ya ce,
insha Allahu, ki manta kawai kamar baki taɓa ganin sa ba, kin ji?
Saudiya ta ɗaga masa kai alamar e cikin zolaya, ya lakaci mata labba da faɗin,
wannan ɗan bakin naki akwai masifa a cikinsa.
Saudiya ta yi saurin kai wa ɗan yatsan sawarta za ta cija inda ta samu damar cizo. Nan fa Habib ya sa ƙara ya yi saurin sakinta, ta ruga ɗaki tana masa dariya, shi ma dariyar yake mata.
Yarinya zan riƙe ki a hannu, zan rama.
Ta waiko tana masa gwalo, nan fa ya ƙara zabura kamar zai biyo ta, ta ƙara kwasa a guje ta yi sama tana ƙyalƙyala dariya. Wannan kenan soyayya ga jini. Washe gari da yamma, Hakim yana zaune cikin lambun gidan saman ɗaya daga cikin kujerun da ke ƙarƙashin wata ƙatuwar shukar darbejiya. Wurin tsit ba jin komai sai kukan tsuntsaye. Zaune yake ya ɗora ƙafafuwansa saman teburin da ke gabansa, ya harɗe su yana ta faman zuba surutunsa cikin waya, da alama yana cikin nishaɗi, domin kuwa soyayya mai ƙarfi yake zubawa shi da mutuniyarsa 'yar ƙasar Indiya wato Faridat. Na Habib ya shigo cikin wurin ya ja kujera ya zauna, yana jiran ya gama wayar da yake faman yi cikin harshen Turanci. Habib ya zuba masa idanuwa yana sauraron sa.
Ki yarda da ni Faridat, wallahi ba zan taɓa mancewa da ke ba duk halin da na tsinci kaina a ciki. Haba, me amfanin rayuwar da babu ki a cikinta? Dole zan zo gare ki in wanzar da murmushi a idanuwanki da fuskar ki gabaki ɗaya. Ki haƙuri baby na, zan saka kiranki nan da mintuna kaɗan. Wani ɗan sa ido ne ya tsare ni da firgitattun idanuwansa.
Nan ya latsa wayar tare da duban Habib.
Ya dai?
Habib ya girgiza kai kafin ya ce,
kai, za a yi sarki a nan. Kai yanzu ko kunya baka ji?
Hakim ya murmusa kaɗan da cewa,
Malam bara ka ji na gaya maka, ba ruwansa da kunya ko nauyi a gaban kowaye. Soyayya tana iya bayyana kanta. Ba za ka fahimce ni ba tunda har yanzu baka san shauƙin so ba. Ma'abota soyayya ne kaɗai za su fahimci abin da nake nufi, ko ba haka ba masu sauraro?
Nan fa Habib ya ce,
kai dai ka sani, mai martaba ya aiko ɗazu bayan sallar magriba, yana neman mu gabaki ɗaya a ɓangaren sa.
Hakim ya kaɗa kafaɗa cike da damuwa inda ya ce,
aikin kenan, ka je mai martaba na kira, ka je momi na kira, ka zo ka ci abinci, ka tashi lokacin sallah yayi. Kai baka da magana sai irin wannan. Wai shin kai baka san me jin daɗi ba ne? Da Allah da tambaye ka, nan babu inda 'yan mata ke taruwa ne a wataya a hole a huta a ji daɗi?
Habib ya taɓa bakin takaici inda ya ce,
kaga, ni ba haka nake ba, idan akwai ni ban sani ba, tunda ba a gabana suke ba, ko ka manta kawalci ba sana'a ta bace.
Nan fa Hakim shi ma ya taɓa baki alamar bai sani ba, ya miƙe ya duba Habib. To anan za mu tsaya.